Sallallahu alaihi wasallam. Muna tare a nan, muna maraba da dukkan 'yan jaridu da suka halarci wannan waje. Mun taru ne ba don komai ba don gabatar da jawabi wa taron 'yan jarida wanda ƙungiyar Jama'atu Shababul Islam ta shirya a yau 18 ga watan 1 2024. Alhamdulillah, babban makasudin dalilin tara mu da kuma yin wannan jawabi shine mun taru ne ba don komai ba sai don mu yi kira wa shugaban 'yan sanda na ƙasa, wato Inspector General of Police na ƙasa, domin ya yi umarni wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi ya ɗauki ya yi bi doka da oda na ƙasa da kare constitution na ƙasa yadda dokan ƙasa ta tsara. Sakamakon abubuwan da yake faruwa a ƙarƙashin jagorancin alƙalin shari'a court number 1 na jihar Bauchi, wato Husaini Turaki, wanda yake gudanar da shari'a a kan malaminmu ƙarƙashin malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda gwamnatin jihar Bauchi take shari'a da shi akan wasu ishu da suka taso a baya. Wannan abubuwa da yake gudana abun bai mana daɗi ba matuƙa gaskiya, sakamakon abun da muke tsammani a wajen gwamnati, musamman kuma da mutumin ma'aikacin shari'a kaman alkali, bai kamata ce an same su da ƙin bin doka ba. A tsarin dokoki na ƙasar nan da ta tsara, gwamnati ita ce farko ya kamata ta bi doka, sai kuma su ma'aikatan shari'a. Amma abun mamaki, a ranar 16 ga watan wannan wata da muke ciki, babban kotu na jihar Bauchi, wato High Court, an kai mata issue akan wannan case ɗin da yake ƙarƙashin kotun shari'a na jihar Bauchi, akan cewa ta yi umarni ma wannan kotu, ma wannan alkali da ya dakatar da shari'an da yake yi akan Malam Idris, sakamakon an tura karan zuwa appeal court da yake Jos. Amma saboda sanin doka da martaba doka na wannan alkali na babban kotu na jihar Bauchi da aka kai masa, ya ce a tsarin dokansu babu yanda za a yi su yi wani magana ko wani aiki a kan shari'an da yake gaban Court of Appeal, wato kotun da yake gaba da su wanda yake Jos. Amma abun mamaki, sai ga Husainu Turaki na shari'a court ya take wannan dokoki, ya yi watsi da su, ya ci gaba da shari'an da already an riga an tura ta appeal court, wanda ya yi sitting ranar 3 ga wannan wata na watan 1, sannan kuma ya sake sitting a ranar 17 jiya kenan a wannan watan, bisa taka dokoki har da bata dokan da bata cancanta ba na bada umarni wa 'yan sanda da su kamo wanda ake kara saboda bai bayyana a gaban kotu ba, kuma yana da masaniyan cewa an tafi appeal court, hatta lauyan shi ya zo masa da takardan abin da ya faru a babban kotun jiha na jihar Bauchi. To mun ji mamaki matuka. Muna kira ga Inspector General na Police da ya yi bincike a kan wannan, ya kuma dakatar da Commissioner of Police na jihar Bauchi, ba ma dakatarwa ba, ya masa umarni da ya kama alkalin shari'a court number 1 na jihar Bauchi sakamakon taka dokan da ya yi. Wannan a taƙaice shine kiran da muke yi masa, da kada ya zo ya babban gudumawan da muke bayarwa jihar Bauchi shine Bauchi ta zauna lafiya. Wannan abubuwa na kin doka kuma sign ne na haddasa fitina a jihar Bauchi, wanda ba ma fatan haka. In wani fitina ya zo ya faru a jihar Bauchi, muna gaya wa duniya da federal government da shi Inspector General of Police ya sani wannan abu gwamnatin jihar Bauchi ne tare da alkalin shari'a court number 1 na jihar Bauchi suka yi causing din shi sakamakon kin bin umarnin tsarin shari'a da ta tsara na ƙasa. Wannan a taƙaice abun da ya zo, abun dalilin da ya sa muka tara ku 'yan jaridu mu sanar da.